Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Ƙasar Mali na wani zaman makoki tun bayan wani hari da aka kai akan wani hotel a Bamako, babban birnin ƙasar, inda 'yan ta'adda sun ka kashe mutane 19. Har yanzu hukumomin ƙasar na nema akalla mutane uku waɗanda ake zargi. Isra'ila, an harba wani Balasɗi matashi har lahira bayan wani hari da wuƙa a kasuwar birnin Kudus, inda aka rauna wani kuma a tashe-tashen hankula da ke aukuwa. 'Ya'yan yawon cin rani na ta yin zanga-zanga saboda sabbin matakan da aka ɗauka wa kan iyakar Makedoniya da Girka da yawan suna gwajin ƙin cin abinci. Indiya, wani ƙaramin jirgi ɗauke da masu ziyarar ibadar Hindu sun yi haɗari a Vaishno Devi, inda ya kashe masu ibada shidda da matuƙin jirgin. Myanmar, ana ci gaba da bincike yayin da akalla mutane 100 suka mutu, ɗaruruwa kuma har yanzu na ɓace bayan gaucewar ƙasa.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.